Kullum na zo magana nakan ɗan yi clarification. Wasu za su ga lokacin da na koma anti-corruption gaba ɗaya na ɗauki harkar siyasa na ajiye ta saboda yanayin ofis. Wannan ba yana nufin cewar ba na taka rawa ba ko ban taka rawa ba a baya. Sannan da Allah ya sa na gama aikin anti-corruption na dawo, wannan ba yana nufin cewar ba zan iya taka rawar da ya kamata ba. Shi wannan ofis ɗin bayi da buƙatar ka gurɓata shi da tsarin siyasa. Shi yasa na ja na yi sealing ɗin shi, duk da ina participating, kuma alhamdulillah dokar da ta kafa gurin bata ba da bata hana cewar dan kana da political affiliation a baka ba, kamar yadda duk sauran muƙamai irin waɗannan suke. Sannan dawo kan magana, na ji daɗi da kai acknowledging cewar mu mun ba da gudunmuwa wajen kafa ita wannan gwamnatin. Da yawa waɗanda suke ganin cewa gwamnatin tasu ce, kayansu ne, su ba su yarda cewar irin mu muna da gudunmuwa da za mu ba ma iri na ba, waɗanda suka fi mu. Zan kawo misalai, amma ansa maganar tambayar ka da kai ita ce mafi muhimmanci. Misali, ya na ga maganar komawar da ake raɗe-raɗi cewar Injiniya Abba Kabiru Yusuf zai koma jam'iyyar APC. To Aliyu, in akwai mutum ɗaya da zai adawa da wannan komawar, bai wuce ni ba a cikin tafiyar nan, saboda babu wanda wancan ɓangaren ba su ɗauka, waɗanda babu wanda aka ɗauka aka jima sosai iri na. Ko wata 5 ga wata, kaga wata ɗaya da ɗan wani abu kenan, aka zo nan aka ɗauke ni, aka sa ni a mota tsakar dare aka tafi da ni Abuja. Ban ɓararwa da kowa ba, ban zubarwa da kowa ba, bisa tsarin kawai aikin da gwamnatin ta bani nake yi a madadin al'ummar jihar Kano. Saboda haka, amma idan ka kalli abin ta sigar da ta dace, wai ita kanta NNPP ɗin ya aka yi ta zo ne? Kar ka manta akwai NNPP daga PDP, NNPP ta tsallako, kuma ita ma a 2022 gab da za a yi zaɓe kenan ko? Za ka iya cewa 2022 aka zo aka yi wannan auren na NNPP, kuma ba a je ko ina ba. Waɗanda aka yi auren da su, wanda kafin a yi auren da su, shi kansa Madugu an fito an yi maganar mafarki, ya yi mafarki wani zai zo ya saving jam'iyya, shi kamar wannan
Hasashe?
Shi wannan shugaban jam'iyyar ba, wannan Le Ago sunan shi ko wane ne. Duk waɗannan abubuwan lokacin da za a yi wannan auren duk an tattauna shi, amma ba a je ko ina ba rigima ta ɓarke. Bayan an kafa gwamnati, har wani ɓangare ya fito, har aka yi wani logo daban, aka yi wa duk waɗannan abubuwa ne wanda za ka kalle su a iya tsarin siyasar Najeriya. An taɓa samun problem a irin wannan? An taɓa. PDP, APC ta taɓa rasa, APC jam'iyyar da take mulki ta rasa shugabancin, ta rasa tsarin jam'iyyar ta gaba ɗaya a Zamfara State. To yanzu Injiniya Abba Kabiru Yusuf, Allah ya ba da wannan gwamnatin, al'ummar Kano sun ba da gudunmuwarsu, kuma ya zama da cewar aka zo aka kafa gwamnati. Bayan an kafa gwamnati kuma yanzu aka zo da wannan rigingimin. To ai ina ganin zan yi masa rashin adalci idan na ce kada ya koma APC. Domin me? Magana kake ta platform. Platform ɗin nan, ni ina da platform ɗin da zan bashi ne wanda zan ce a zo ga platform ɗina? Ai ba mota bace ban ka ce zan ba da lift. Ba kuma independent da ake yi ba a Najeriya ban ka ce a to shikenan mutum ya zauna independent muga kwancinsa. Kuma Aliyu, ita siyasa ai alliance ce.
Wato haɗaka.
Yawwa, alliance ce. Ita kanta NNPP ɗin alliance, wato mantuwa ne da rashin adalci. Da yawan mutane na ga suna ta maganar butulci, butulci. Wai wa aka yi wa butulci? Ka zo ka ɗauko tsarin nan gaba ɗaya ka kalla. A baya babu irin ni kaina na sha karewa cewar ai Injiniya Rabi'u Kwankwaso ne yake yin third term a Kano.
Yake wa'adi na uku.
Yake wa'adi na uku through Abba. Shi yake kamawa ya karya. An yi maganar shi yake naɗa kwamishinoni. An yi maganar shi yake naɗa komai. Jam'iyyar nan shi yake duk abin da za a yi, shi yake determining. Amma kafin Injiniya Abba Kabiru Yusuf, shi ma ya yi gwamna. Aliyu, ka kalle ni nan a matsayina na grown up adult. Shekara 45 baya ƙila mama na ce take min wanka. Amma yanzu, God forbid, wannan ba zai taɓa faruwa ba. Komai girma ake a kan shi. Yanzu ni a 'ya'yana har matan akwai wanda na san cewa ni na yi musu wanka.
Amma yanzu akwai ko wannan ya Fatima ba zai ma yiwu ba, saboda ta yi growing wannan. To gaskiya a wannan tsarin da muka tsinci kanmu a ciki, kamar ba a fahimci haka ba.
Amma ta yaya ba a fahimci hakan ba, tunda watakila yawanci mutane suna maganar Kwankwaso single handedly, kamar yadda Bature ke cewa, ya ɗauko Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bashi takara a 2019, ya ƙara ɗauko shi ya ƙara bashi takara a 2023. Ta yaya ake ɗaukar wannan mataki na kiraye-kirayen fita daga jam'iyya ba tare da sahalewar shi wanda ake ganin cewar ya samar da gwamnatin ba?
To ai ba samar da gwamnati ba, takara ya bashi, amma ba gwamnatin Kano.
Me bambanci tsakanin takara da kuma gwamnatin Kano?
A yau kai ma ka san bambancin. Takara ita ce ka ce mutum ya tsaya, amma al'umma Kano ka zo ka kawo su duba cancantarsa. Kuma ko maƙiyin Allah ya san cewar mutanen Kano suna yin zaɓe. In ka kawo musu wanda bai cancanta ba, ba za su zaɓa ba. Yau ya fara tsayawa, ai ya tsaya 2004, 2007. A 2007 me ya faru? So magana ce ta ka kawo Injiniya Abba Kabir Yusuf, yau mutanen Kano sun amince da shi. Alhaji, kar fa ka manta, a waƙar da tafi kowace shuhura, a waƙar da ake yi na siyasa tun 2019, tun kafin ni in join ɗin su ma ba, Abba gida gida ake magana. Kuma gane ba? Sannan ko mu da Rarara ya zo ya kawo a wannan lokacin, magana yake cewa baban Abba Ganduje. Ka gane? So in ka kalla zaka ga magana kake ta shi karan kansa wanda ake rainawa, mutumin da aka ɗauka ba kowan komai ba ne. Shin Allah ya karɓi wannan abun? Shine Allah ya bashi. Sannan allegiance ɗin shi da ya tashi rantsuwa, ba rantsuwa ya yi to wanda ya tsaye da shi takara ba. Tsaye da takara wannan wani abu ne, kamar yadda zan iya tabbatar maka da cewa shi ma privilege ne, duk da komai akwai sila. Amma idan Allah ya kaddara abu tun ran gini tun mu musulmi ne mun sani. In ka kalli tsarin da Qur'ani ya faɗa, kamar kisan Luqman ɗin nan, ya bunayya innaha in takum misqala habbatin min khardalin fatakun fi sakratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Wallahi Aliyu, tun ran gini tun ran zane Allah ya Abba gwamnan Kano ne.
To amma barista, kafin mu ɗora, menene matsalar jam'iyyar NNPP da har kuke ganin cewar zama a cikinta zai zama haɗari?
Ah, to gashi nan an ce maka yanzu jam'iyyar NNPP guda biyu ce. Ni kwanaki sai na ga a wani zaɓe ne aka yi, ko na Ondo ne ko na ina ne, da na ga an fitar da list na 'yan takara, sai na ga a ballot paper din, sai na ga a mai kayan marmari ce NNPP din da aka fitar da shi. Na kira abokaina da yawa wanda muke magana da su, kamar legal team din da suke tafiya, na kira su nan na musu sun ga wannan. Akwai wanda muke magana sun ma ba ma a nan Kano suke ba, sun gani. To Alhaji, kana cikin wannan za ka yi gambling a opposition? Yau ka kalla menene matsalar Labour Party da Peter Obi ya tsallake ya tafi ADC. Me aka yi masa a Labour Party? Dan uwa, realignment ne. Abubuwa ne guda biyu kamar da gaya. Akwai alliance, akwai realignment. Mu ɗauko kan realignment. Realignment shine kana buƙatar platform mai ƙarfi wanda kana dai kallo a baya aka ci zaɓe, mun ci zaɓe a 2023, amma ka kalli abin da Allah ya saving din masu Supreme Court muka kwaci kanmu.
Wato takun saka shari'a da aka dinga yi.
Yauwa, to wannan kenan. To sannan bayan wannan sai ka ɗauko maganar alignment. Yau idan Injiniya Abba Kabir Yusuf ya koma APC, yana da ƙuri'u da goyon bayan Sanata Barau Jibrin, yana da ƙuri'u da goyon bayan Sanata Kawu Sumaila, yana da ƙuri'u da goyon bayan Kabiru Rurum, yana da ƙuri'u da goyon bayan, in ta lissafawa ga su nan ɗaya bayan ɗaya, because duk suna cikin jam'iyyar, suna cikin za su abin nan. Sannan yana da ƙuri'a da goyon bayan ɓangaren tsohon gwamna Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje, irin su Abdullahi T Gwarzo, irin su waye. Haba Aliyu.
Misali lissafin shine daidai kenan koma jam'iyyar APC.
Yawan alignment. Idan ma support base kake magana, yanzu bari baka misali. Wallahi zan iya cika baki yanzu, wallahi in dai zaɓe za a ajiye a akwatu, mu ɗauki mazaɓa, ba maganar polling unit ba, mu ɗau mazaɓata, ni yanzu mazaɓata, in dai zaɓe za ka ajiye, zan cika maka baki, wallahi kowaye zai zo ya tsaya bana tsoron sa. Outcome wannan in an zazzage akwatin a gani, amma kowane ne zai zo ya tsaya bana shakkarsa. Best da mutane. To kowace mazaɓa, kowanne akwati na da irin waɗannan mutanen.
To irin waɗannan ne suka ko 2023 ɗin in ka zo ka ɗauka, za ga Kawu ya taho, wane ne, kowa da kowa ya taho. Duk waɗannan mutanen su suka zo suka haɗu aka sami victory ɗin da aka samu. 2019 da kake magana, shirin da aka yi, misali shirin da APC ta yi na karɓa zaɓe a 2023, ba ta yi shi a 2019 ba. Ni am an insider. A 2019 ƙarfin ne bai zo ɗaya ba, ƙuri'ar ƙarfin ne zo ɗaya, ya zama na cewa margin ɗin bai wuce wannan 15,000 ɗin ba, shi yasa ta kwato. Amma wannan fa ka sani an kashe mana akwatuna sama da 100 da ba zan iya tuna ba, amma ina INEC a lokacin. Akwai local government ɗaya Ɗanbatta, ka je ka ji nawa akwatuna nawa aka kashe mana a Rimin Gado. Ni na san cewar ƙarfe 7 na safe da aka aje, ƙarfe 7 da ko 8 da ake fara zaɓe, ƙarfe 8 da aka fara zaɓe, wallahi minti 3 da aje akwatin nan an yanka shi. Sun shirya ƙarara, dama rigima ce. Na ce maka haka muka rinka kare da ƙarfi duk wani ƙuri'a da duk wani akwati da yake faɗin jihar Kano. Billahi la an ba da damar a je a buge shi in dai NNPP ce ta ci. Amma haka mutanen Kano suka tsaya suka zama resilient. Kai ko ka gane cewa wannan yanayin wani mutum ɗaya ya fito ya ce wai shi aka yi wa.
To amma misali, ya gaskiyar bayanin da ake ta raɗe raɗin cewar kamar lokacin da aka zo kan shari'ar da ta kai matakin Supreme Court ko kuma kotun koli, an zauna an yi wata yarjejeniya tsakanin shi Gwamna Abba Kabir Yusuf da kuma ita gwamnatin jam'iyyar APC. Ya gaskiyar wannan lamari?
Ni ban sani ba.
Babu wata yarjejeniya ke?
A ya ai ba ni ne zan faɗa ba, tunda ba ni ne Abba Kabir Yusuf ba. Amma matsala ɗaya ce, idan akwai wannan yarjejeniyar ma, to ya kamata a mutunta ta, ko ba gane ba? Saboda Bahaushe ma yana cewa dan tuwon gobe ake wanke tukunya. Wanda duk yake cika baki yanzu yake yi maka Allah yake Allah ya ko yake surutu, bai hana a ƙwace mana zaɓe a tribunal ba, bai hana a ƙwace a Court of Appeal ba. So now a Supreme Court sai abin ya canza, wanda in ka kalli judgment na Court of Appeal ma za ka gane cewa judgment din ya yi favoring din mu ne, amma juyawa aka yi abin da aka. To shikenan, sai Supreme Court sai aka yi, to mu ɗauka ma APC ce ta shiga ta ce to shikenan, muna fatan za ka dawo cikin mu. Sai Injiniya Abba Kabir Yusuf sai ce ya yarda. Kana ganin zai zama yayi wani butulci in yi wancan abu? Kana ganin wannan iya wannan abin da ka tambaye ni yanzu, wanda Allah ne ya sa ka zo ka tambaye ni, kana ganin cewa wannan abin shi kadai ba zai zama kuma cewa butulci ba ne in ya ƙi yin shi, kuma gobe idan zai yi mu'amala da wani zai ƙi yadda? Saboda haka duk fact ɗin da muke magana. Sannan kuma wani abu da mutane suke mantawa, shi fa jagoran nan bai fa ce shi ba zai koma APC ba. Babu inda ya magana ya ce shi ba zai koma APC ba. Farashinsa ne bai kai ba. Farashinsa, domin ya ba da farashinsa, to farashin ne bai kai ba.
Misali farashin da za a yi na yarjejeniyar shigarsa jam'iyyar APC.
Yawwa, shi ne bai kai ba.
To shi kuma Gwamna Abba kenan farashin da aka bashi ya yi daidai, shi yasa yake buƙatar
Ai farashin Abba bai wuce na takarar ba ai, ko da platform da na magoya bayansa. Shi ko farashin sa na takarar shugaban kasa ce ko vice president, to ko da farashinsa. To an zo gaba ko babu komai. Ni a fahimta ta, yau mutum ya fito ya zagi gwamnatin da ya mata, ya sa mata shugaban gwamnati, ya sa mata deputy governor, ya sa mata kwamishinoni, ya sa mata chief of staff, ya sa mata head of service, Ya sa mata shugaban majalisa, ya sa mata 'yan majalisu.
Ga shugaban majalisa.
Wannan gwamnatin ka fito ka ce ai gwamnatin banza ce a ciki, kuma kana da ɗa biological son ɗinka a ciki. Ha ba Alhaji, kuma faɗin magana wa ne a wajen ta ba wa ba ne. With all due respect, wannan magana da nake faɗa shine ya kamata shugabanni su san irin maganganun da za su rinka faɗi. Na kalla, to yanzu misali ka zo ka ce an ci amana, to amana wa aka ci?
Ya wai suna ganin cewar mutanen da aka ɗebo aka tafi lokaci guda kawai a ce za a rabu da su a koma wani tsari.
Su waye mutanen? Ba wanda aka yar.
Yan Kwankwasiya ɗin.
Su waye yan Kwankwasiya? Me Kwankwasiyar? Me aqidar ta?
Ba ana ganin cewar shi jagora shine mutum
Eh, to in ka ce shi kadai, in ka ce in ka ce to ai kaga wannan an tashi kuma da tsarin siyasa an koma wani tsarin.
Ya ce
In ka ɗauko constitution ɗin ƙasar nan, ai yayi hani da irin waɗannan tsarin ma. Ai political association ne kuma freedom take da shi. Daga ran da aka ce babu freedom of politics, to a lokacin kuma ka karya tsarin siyasa. Ni yanzu ka bar ni yanzu misali zan iya zuwa interpretation ba a kotu for this. Wani mutumi zai tafi wata jam'iyya wanda constitution ya bashi garanti, ko ɗanka ne yanzu sai aka yaya, sai aka ce yaya. Yau a Najeriya nan an taɓa yi a Kwara State, Bukola Saraki, ko ba a yi ba ne? A to ka ce wai shikenan a tsarin nan. To yanzu mu zo mu ɗauko, in ka ce yanzu misali na ga Kalaman da jagora ya wanda ni ma zan ba da shawara, ya kamata a ce akalla shugaba zai magana ya rinka kallon maganganun da zai yi. Ba a zo gaba da yawa Yanzu na ga yi posting cewar wai ba shakka mutanen nan sun ja kaya, kuma in kun gamu da su su ce mana a gaya musu su je su zo su kawo su tuna da wanda suka yi wahala da su.
Akwai wata magana da ya ne wadda ba ta kamata ba.
Kafin Abba ya gwamnan Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ne ya gwamnan Kano. In baka sani baka sani, Aliyu, duk gwagwarmayar da na yi a jam'iyyar NNPP, a jam'iyyar ANPP, ba NNPP, ANPP, ya jira ko?
Jira.
To ni fa a cikin wannan tafiyar fa, white paper da aka ce an ba wa Kwankwaso a wannan lokacin, ita ta yi motivating ɗina na bincika na ga me yayi, me ake cewa yayi. Tun a lokacin ina mataimakin shugaban ƙaramar hukuma, amma haka na dinga gwagwarmaya har Allah ya kaddara aka dawo. To duk waɗannan abubuwan lokacin ma bai ma san ni ba, bai san ina yi ba. So ita tsarin siyasa, wato Aliyu, shine wani mutum ya arrogating powers ɗin siyasa ko kuma damar siyasa a karan kansa ba ƙaramin kuskure ba ne, kuma kuskuren da shine yake haɗa wa kansa da kansa rayuwar. Baka wani misali, yanzu suna ta maganar cewar an yi butulci. Saboda me? Saboda an ce ku taho a tafi wata jam'iyya. Ba fa sai aka yi fa yau da zuwa aka yi aka ce yau Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya fara wace hunting ɗin Injiniya Rabi'u Kwankwaso.
Ya fara yaƙarsa kenan.
Ya fara yaƙarsa, yana cin zarafinsa, yana masa wulaƙanci ko yana zagi ko yana wani abu makamancin haka. To sai in ce to gaskiya ni ma na yarda ba a kyauta ba kuma an yi mutunci, kuma ni ma zan goyi bayan wannan ce. Amma dan na zo da fahimta ta da makoma cewar to kuma ni abin da na kalla abu biyu ne. Policy ɗin jam'iyyar APC shine idan shugaba ya dawo, gwamna kenan, in ya shiga jam'iyya to shine shugaban jam'iyya.
Zai zama jagora.
Zai zama jagora. To kuma in ka ɗauki tsarin da ake NNPP, jagora daban, shugab abin nan daban, Gwamna daban.
Gwamna daban.
To saboda haka tunda haka ne a tsarin NNPP, which means akwai sama da gwamna. A tsarin NNPP kenan akwai sama da gwamna. In an tuwo APC an kashe wannan. To wannan ma factor ce da za ta hana shi jagora ya shigo ciki. Kuma na ja hankalin masu ruwa da tsaki a cikin wannan, kuma na gaya musu wannan abin da kuke yi, ku gane cewar akwai fa impediment. Shi yasa ake maganar lamba ɗaya ko lamba biyu. Idan kana minista kana ƙarƙashi na, dan kana kuma shi al'amari ai kamar yadda masu magana suka faɗa, ita empire sai wata ta rushe sannan wata kita, sai babu wata gwamnatin san wata. Kuma duk waɗanda suka zama shugaban ƙasa, suka yi takarar shugaban ƙasa a Kano ko suka yi shuhura a Kano, ai gwamnatin ce, gwamnatin gwamna suka yi. A to shikenan, mu zo mu ɗauka Malam Shekarau ya yi takarar shugaban ƙasa a Kano, Rabi'u Kwankwaso ya yi takarar shugaban ƙasa a Kano. To duk in ka zo ka haɗa sai ka ga ai babban mukamin dai da ya fito da su ai gwamna ne. Mai girma gwamna, mai girma Kwankwaso ya yi ministan tsaro. Ba wani abu da zaka zo har yanzu ka je na kamfen da shi akan ministan tsaro. Ya yi sanata, har yanzu ba wani abu da zaka je na kamfen da shi akan sanata. Magana gwamna ce. To gwamna Kano kuma ita babbar Kano babbar state ce, state din kuma da take da king maker ce. To tunda king maker ce, tana da guri a ƙasa, tana da national, akwai position da take shi a national space.
Akwai wata alfarma da Mm.
To saboda haka duk inda yanzu aka yi wannan tafiyar, ko an ƙi ko an so, Allah ya ɗaga Injiniya Abba Kabir Yusuf. To akwai mutanen da su suna ganin wannan ba za ka yi outshining ba, kuma ba magana outshining ba, waye master? Ai duniya kamar yadda Bahaushe yake cewa rawar 'yan mata ce, na gaba sai ya koma baya. To daga lokacin da suka fahimci haka, yanzu baka wani misali. Akwai wanda yake adawa, yake inkarin goyon baya da ƙoƙarin da Baffa Bichi yayi a tafiyar nan. Idan magana kake ta farashi, in yana da farashi a lokacin da ake karɓar rahoton ko a lokacin da ake karɓar sakamakon zaɓe, ya karɓi farashin mana lokacin, ba sai ka nemi confidence ɗinka ba. To yanzu an fito, yanzu ka zo ka ɗan kaddara, ka zo ka kalla, mu da muke cikin gwamnatin mun sani duk irin waɗannan abubuwan ne na resistance, cewa a ƙyala gwamnati ta breathing, ya kawo fara'u a cikin tafiyar.
Tsakanin Kwankwaso kenan da shi Baffa Bichi?
Ƙwarai kuwa.
Misali, shi yana ƙoƙarin a bar gwamnati ta yi aikin da ya kamata ba tare da mutum ɗaya ya shaƙe ta ba?
Duk wanda ya gaya maka wani abu bayan wannan, ka ce kawai yana faɗa ne, cosmetics yake yi. Sannan in ma ka ɗauko misali ka ce Baffa iri na ne, confrontational, haka ne? To kuma Digol fa, Injiniya Muhammad Diggol, shi an ma canza masa ministry, an ma waɗanda suke ganin cewa gwamnatin tasu ce sai abin da suka dama, suka ce dole sai an cire Diggol.
Har yanzu na kalli Digol, na kalli abin da Digol ya yi wa gwamnatin, ba ma yau gwamnatin bai yi wa tafiya Kwankwasiyya shekara 11. Digol shine sakatare, shine komai, amma lokaci ɗaya ka ce a watsar da shi. Kana tunanin shi Allah? Alhaji, dabba in ka cutar da ita sai Allah ya saka mata. So sannan yanzu menene aka ce? Babu wanda aka ce a yau da a ce shafa aka yi taho a yi harkar nan makoma ce. Yau inda za su kalla su ce gwamnatin nan da Allah ya baya ita kanta ni'ima ce, domin baka da kamanta. To ba su yi wannan ba. Abin da suke ta tunani shine bari a ɗauko a kawo fitina sai an raba. To in an raba ɗin kuma time ne zai faɗa. Amma dai abin da nake ƙara gaya maka shine mutanen Kano masu hankali ne.
To amma barista, wasu suna ganin cewar yanzu idan Kwankwaso ya yarda cewar zai biyo Injiniya Abba Kabir Yusuf a koma jam'iyyar APC, kana ganin zaman zai daɗi kawai, ba zai zama zaman doya da manja ba? Tunda misali da tsakanin Kwankwaso da Abba Kabir Yusuf, tunda an samu wannan tinja-tinja din, kuma sai Kwankwaso ya ce to shikenan, ya saki, ya yarda zai ba Abba zuwa jam'iyyar APC, ba za a samu matsala ba?
Character ɗin Abba na sani, ba wani matsala da za a samu. In akwai wanda za su samu matsala ma sai irin mu dama da muka fito muka rinka wannan magana. Ka gane? Bari in baka misali. Ai zan kawo maka misalin mutum biyu. Kana nufin gwamna akan sansa ya rabu da su? To ka aje wannan, ni kaina da kake magana ne. Akwai aikace aikace da muka yi. Za ga mutum yanzu, shi sa nake magana, idan mutum ya magana aƙida, mutum ya ce zai baka riga, sai ka ce ɗinka ta wuyan ya ka duba ta wuyansa. Akwai magana aƙida da ake yi. Wai wace irin aƙida ce? Na kawo misali lokacin PRP, talakawa aka yi redeeming, redemption ne, People's Redemption Party, lokacin da suka yi NPC. Wannan tarihi ya nuna mana. A lokacin me ake wa talaka? Persecution ake. Talaka bai da yanci, talaka a wulakance yake, talaka a Ba shi da yanci.
Ba shi da yanci.
Ga haraji, sai a zo kamar yanzu dan ƙaramin yaro jiya nan na shi a nan gurin, na ce a wannan yaron sai a sa mai haraji, sai a ce sai na biya masa haraji. Suka zo suka ce ba za a yi wannan ba, kuma komai sun ce talaka. To shikenan, yanzu kai mu zo mu ɗauko. Na ga rubutun da wani yayi yake cewa to ita wannan tafiyar wace ce ideology ɗinta? Yanzu kamar misali, ai deficit ɗin shine a fito a gaya mutane menene aƙidar Kwankwasiya, sannan wace aƙida ce wadda shi Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kauce mata, ko? Idan aƙidar Kwankwasiya shine ka kai mutane waje dan ka kai scholarship, scholars waje, ga bidiyo na yana yawo ko ina, inda shi kansa Injiniya Kwankwaso yake bawa ɗalibai kuɗi da gwamnatin ta yi sponsor da hannunsa a cikin jirgi. An yi? To an yi. Idan aƙidar Kwankwasiya shine ka samo da mutane aikin yi, an samar, an samar. Idan aƙidar Kwankwasiya shine ka zo ka yi hanyoyi, ka yi aikace aikace, wanda ko a cikin jawabansa na ga ya ce sun ba da shawara kuma an ɗauka. A tun ka ba da shawara an ɗauka, me matsalar? To ka gane, Alhaji, ina so in tabbatar maka da cewa wannan kuma bai kamata in faɗa a nan gurin ba. Wallahi tun ina shugaban anti corruption na kalli fuskar gwamna na gaya masa cewa shi kadai zai iya wannan biyayyar da yake. Na san babu mai gangancin da yake riƙe mukamin gwamnati zai kalli shugabansa ya gaya masa haka, amma na kalli fuskar sa ni da shi na gaya masa. Kuma kamar ni, ai ka gani gwamna ni da shi ma ya gaya min je in ci gaba da aiki, amma daga baya suka ce ba a isa ba kuma ba za a yi ba, kuma ya haƙura.
Misali, kana nufin ka ce duk ɗayan da ake cewa Kwankwaso ne baya so ka koma wancan kujera ta tabbata kenan?
Ni ban ce Kwankwaso ba, ban ce Kwankwaso ban kuma ce Kwankwaso ba, amma dai na ce maka wani ai lokaci ne zai da za a fayyace. Ai yanzu mu muna jiran su mu ga abin da za su fito su zagi gwamnatin Abban da shi. Ai kaga kamar zaman da ne a anti corruption, na faɗa jiya a cikin program, a cikin zaman da muka da yara nan, na ce masa, na ce ni wannan tebur ɗin da na zauna ban ɗaki ne, na ga tsiraicin kowa. Alhaji, bayan da za a yi mutum ya zo ya taɓa kuɗin gwamnati don hukumar gwamnati ta zo ta ce masa abin da kai ba daidai ba ne, kuma gwamnan ya koyi bayan wannan aikin da hukumar ta yi, kuma ya zagayo bayan wani ya tsaya ya ce ai mu ne wani ba a isa taɓa mu ba, kuma sannan waɗannan mutanen su fito su rinka yin claim. Kai, akwai fa waɗanda suka ɗauki miliyan 740 na kawai saboda ana gobe za a yanke hukunci suka ɗauka, sai bayan da aka yanke hukuncin gwamnatin ta dawo, sannan gwamna ma ya farga, ko approval babu. Kuma muka yi bincike, kuma aka ce suka dawo da kuɗin, kuma waɗannan mutanen su suke zuwa suke wai yanzu su ne proponent na waɗancan, wai a fito a ce an faɗi laifin gwamnatin nan. Alhaji, yanda muka yaƙi waccan muka fito, ni da ni aka yi yawon kamfen kamar yadda ka faɗa, na san me muka zo muka je muka gaya mutanen Kano cewa an yi musu. To kana nufin zan je in zauna a kujera anti corruption sannan in bari a rinka yin wannan abu?
Kuma akwai abubuwan da ba lokacin faɗa ba ne, kamar yadda kake faɗe, siyasa ana iya forging ahead, amma Allah ya kai mu gabar da za su fito da abubuwa. Ai jiran su muke yi.
To amma misali, tunda yanzu dai ta tabbata cewar watakila gwamna ana shirin karɓarsa a APC kamar yadda rahotanni suka bayyana. Kana ganin cewar tsarin tafiya jam'iyyar APC da haɗuwar Gwamna Abba Kabir Yusuf da tsohon Gwamna Ganduje da waɗanda ake ganin cewar kuraye ne a siyasar jam'iyyar APC, kana ganin zaman nasu zai haɗu, musamman ma kai ma da ka fuskanci ƙalubale daban-daban tsakaninka da tsohon Gwamna Ganduje?
To me za su yi masa? Me za su yi masa? Alhaji, bari in gaya maka, mutane ba san me gwamna ba. Ka gane abin da ke nufi? Idan da Abba ba mai biyayya ba ne, ba wannan magana ake yi ba yanzu. Idan da butulin ne kamar yadda suke faɗa, da ba wannan bayanin ake ba, da sun ga butulci. Ka je ka ɗauko bayanan da Uba Sani ya rinka yi, gwamnan Kaduna ya rinka yi akan tsohon gwamna Nasiru El-Rufai, yana gani a social media. Ka kuma kalli yadda relationship din yake yanzu. Irinsa ne a Kano? Ba irinsa ba ne. So duk mutumin da yake so ya pitching din gwamna against Kwankwaso, shi in yana tunanin yana ƙaunar Kwankwaso ne, wallahi ba ƙaunar sa yake ba. Wato Aliyu, akwai abubuwa da dama da mutanen Kano ko kuma mutanen Najeriya ma hankalinsu bai kai ba. Na fito ni dan ƙauye ne, daga ƙauye nake, a Rimin Gado nake.
To amma misali, daga ƙarshe, ana ganin cewar mataimakin gwamnan Kano da shugaban jam'iyya Hashim Suleiman Dungurawa da Sunusi Sirajo Kwankwaso su ne mutanen da ake ta alakanta su, su ne kanwa uwar gamin, da kuma Sanata Rufa'i Sani Hanga, su ne kanwa uwar gamin duk rikicin nan da ake ƙoƙari suke juya tunanin shi Kwankwaso. Ya gaskiya wannan lamari yake?
Ni gaskiya ban cika shiga harkokin tsarin siyasa ko kuma harkar fadanci ba. Abin da na sani shine ni shugaban al'umma ne, ko mutum yana so na ko ya ƙi ni, ko ka yadda kuma ko baka yadda ba. Aliyu, na kawo wa al'umma sauƙi a zaman ofis ɗin da ne ban san iyakarsu ba. Kuma wannan ba na yi bonding al'umma akan cewa a'a, duk wanda na san shi ko kuma na san mun yi mu'amala shi ko kuma na san na taimake shi ya zama na cewa ya zama mun bawa ba. Ba haka tsari na yake ba. Abin da na sani shine dama aikin gwamnati, a to ai misali, idan waɗannan mutanen tunaninsu shine wani mutumi yana da claim a gwamnatin Kano. Yanzu fa Injiniya Abba Kabir Yusuf da yake gwamnan Kano, Aliyu, abin da ya fika shine privilege ɗin zama gwamnan Kano, amma bai fika stake a Kano ba. Kai ɗan Kano ne, kundin tsarin mulkin Najeriya ya yarda kai a matsayin ka ɗan Kano kuma ya baka dama irin wanda ya baka. Saboda haka maganar dan wani yana da privilege ko yana da political relevance ya ce a'a, tsarin siyasa ko tsarin gwamnati. Yanzu misali magana akushi, me yasa ka yi magana akushi? Dama gwamnati akushi ce. To me a cikin akushin? Me ake ɗauka in gwamnati akushi ce? Ka gane?
Ba abinci ba ne a ciki da zaka iya
To in abinci ne, to akushin me kafa wani a kai? With all due respect, da ni Muhuyi ko da kai yanzu da tsohon gwamna Rabi'u Kwankwaso, darajar akushin iri ɗaya ce. Abin da aka ce sannan da wanda yake APC da wanda yake PDP da wanda yake yanzu, ka je ka tambaya a Rimin Gado, duk shekara nakan fita in je in yi fafutuka in nemo hatsi da nake raba wa mutane. Wallahi ban taɓa bambantawa da ɗan APC da NNPP ba, musamman lokacin da Alhaji Aminu Ɗantata yake da rai, yake bani abubuwan da yake bayarwa, ba mu taɓa discriminating ba, domin haƙƙin kowa ne, dama ce kuma. Saboda haka shi yasa shugaba yake rantsewa that I will do right to all manner of people without fear or favor, affection or ill will. I will not allow my personal interest to influence my official decision. Ko na kuka ɗauka daga maganganun da ake is as if gwamnatin Kano gaba ɗaya ta Dr. Rabi'u Kwankwaso ce. Daga Daga maganganun da ake yi da kalamansa ma.
Misali yadda ake tafiya kenan.
Yanzu misali ya ce kuwa butulin, me na butulci a ciki? Tsarin siyasa, canza tsarin siyasa dama butulci ne. Ka gane abin da nake? To sannan kuma idan ka ɗauko maganar da ake ta cewar yanzu misali kamar maganar haƙƙi, cewar da yara da ake cewa da yara in kun gan su karɓi haƙƙi ko kuma su zo su ba mu haƙƙi. Wani haƙƙi aka biya Baffa Bichi? Ko shi ba mutum ba ne? Ko shi bai wahalar ba? Su waye suke wahala? Wanda ake tara su ɗin nan suke wahala. Yanzu ka zo ka ɗauko compare to abin da Digo ne shi ne aka ce an masa. Shikenan yanzu shikenan kai tsarin siyasa shine abin da ake magana, shine kawai sai ka je ka yi wa wani bambaɗanci, ka yi wa wani fadanci, ko kuma ka yi abin nan sannan zaka abin nan. Bari in gaya maka, ni am unapologetic akan abin da na san shine daidai. Gaba za ta zo, za mu ga da abin yanzu suna ta maganganu, za mu ga daga abin da za su fito su ce za su yaƙi wannan gwamnatin, ko mun tanaje su.
A shirye muke da su.